Yawwa. Eh, ranka ya daɗe.
Eh, ina jinka.
Na so in samu in shigo ɗin.
Ina jinka.
To amma sai na ce kafin dai in zo dai ya kamata in daɗa jaddada maka cewar wannan buƙatar da na zo maka da ita, boka.
Ina jinka.
Dan Allah a taimaka a dube ni.
Ai wannan abu ne mai sauƙi. Na ɗauka ma ca za ka ce gabaki ɗaya matan da kuka haɗa idanu su mutu. Ai in dai soyayya ce wannan aiki ne mai sauƙi. Duk yadda aka haifa aka tsugunna aka haife ta. Idan har ne maka aiki to za ta dinka bin ka har sai ka dinka guduwa.
Kan unguwan nan ba mai baƙin jini na. Amma idan Allah ya taimake ni ka samu ka mun wannan layin, wallahi babban buƙata ta, babban buri na yau a ce duk wacce na kalla kafin ma in yi magana ta ji a duniya ba wanda ya mata in ba ni ba.
Amma fa da sharaɗi ka turo kuɗi masu yawa, domin sai na je daji bakwai zan ebo mahaɗin da zan haɗa layar. Idan na kammala zan kira ka, ka zo ka, zan tsaga kafaɗarka ta hagun in saka maka layar. Duk inda kuka haɗa ido da matar duk da kake buƙata, wannan bata isa ba, an gama da ita. Kada ka damu, ba za ka ji zafin komai ba. Ai ina aiki da rauhanai, ina aiki kuma da aljanu. Kawai biyan buƙatar ka kawai ka turo kuɗi, domin zan je dazuzzuka daban-daban. Sai na je daji bakwai zan ebo mahaɗin da zan haɗa layar.
A ni ba ko nawa ne zan nemo in bayar. Ko nawa ne zan nemo in bayar, ba ni da wani tashin hankali akan wannan abu, ni dai buƙata ta tafiya.
Ina jiran ka, sai na ganka.
Yawwa, to yayi kyau. Ka daɗe, ka daɗe kana yi boka. Ka daɗe kana yi. Allah ya rufa asiri. Na gode.
Bukatar ka za ta biya. Da gaggawa kai nake jira.
Eh, zan tura maka yanzu ma kuwan Allah da. Yawwa.
Sai na ganka. Na gode Ifritu. Yaya jinin ya ishe ka? Baka da matsala. Jar! Haba. Ga layar Ɗanladi shegen kura ta kammalu. Mata za ku ci ubanku. Maƙaƙen mata za ku ci ubanku. Fararen mata kuma za ku ci ubanku. Ɗanladi buƙatarsa ta biya. Ni ma boka Tsidau buƙatata ta biya. Kai ma Ifritu buƙatar ka ta biya. Na gode. Domin Ɗanladi shegen kura ya mallaki layar da babu wanda yake da irinta.
Akwai abin da ke damun ki a ranki? To ai ni ma akwai abin da ke damuna kuma a cikin raina.
To me ke damun ka?
Me ke damuna? Ke me ke damun ki?
Da dama. Shi yasa nake tsoron haɗuwa na da mahalicci na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kashe rai da dama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe kika fara kisan kai? Ina gidan nan a matsayina na mahaifiyarki ban taɓa sani ba.
Umma, barin baki labari. Sakamakon mutuwar mahaifina, ‘yan uwansa suka yi watsi da mu. Sakamakon haka rayuwata ta gurɓace. Nake fita nake neman abin da za mu ci. Mutanen da nake zuwa wajensu suke yi amfani da wannan damar suke lalata min rayuwata. Mun zo wani zamani, Umma, da imani ya yi rauni. Duk waɗanda kaga suna taimako na, suna taimako na ne sakamakon suna samun nasu biyan buƙatan daga wajena. A duk lokacin da ya zo ƙofar gidan nan, biyan buƙatarsa ne kawai ke kawo shi wajena. Duk sanda kika gani da shi, duk sanda ya sallama gidan nan ya ce ya zo nema na, biyan buƙatarsa ne ke kawo sa. Akwai babban abin da nake tsoro a rayuwata. Na aikata babban kuskure. Akwai lokacin da muka yi abin da muka ga dama da Ɗanladi. Sannan muka je wajen likita. Likita ya tabbatar min da cewa ina ɗauke da juna biyu. Kuma daidai wannan lokacin ya wuce zango na ɗaya, ya wuce zango na biyu, yana zango na uku. Amma saboda ba na son na ji kunyan duniya, na ce ma likita ya yi kawai. Malam, wannan abin shine nake tsoro. Shin idan na tsaya a gurin mahalicci na, me zan ce masa?
Lallai kin aikata abin da kika ga dama, kuma kin aikata babban sabo. Domin Allah ya ce kar ka yadda ka kashe mun bawa. Kuma kin faɗa kin ce ya wuce zango na ɗaya, ma'ana ya wuce ɗigon maniyyi, ya wuce zango na biyu, ya wuce gudan jini, ya kai ga zango na uku, ya to ya zama tsoka, har ta kai ya fara motsi kenan. Dan hadisi ya tabbatar da inna ahadakum la yajma'u halqahu fi batni ummi. Haka dai hadisin ya kawo abubuwa. To tun yana ɗigon mani koma tsoka koma gudan jini, haka abin ya taho. To yanzu ya fara motsi, kuma dan gudun kada wani ya ji, ba tare da cewa kin san Allah yana ji yana ganin ki kuma, amma tare ki ji kunyar Allah da ki ji kunyar mutane. To gaskiya ne, Nasi ya tabbatar da wanda aka kashe cikin da ya yi ƙarfin da ya kai ga motsi ko abu, an kashe shi, mutum aka kashe. Kuma za a je ci kwalar zai kama wuyan ko hannun ko rigar ko wuyan mutumin da ya kashe shi ranar gobe kiyama, cewa ka kashe ni, ni ne maka. Ya zo daidai da jahiliya da ake cewa wa izal ma'udatu su'ilat. To ko shakka babu an aikata gundume man zunubi, sai dai Allah Rahman ne, Allah Rahim ne.
Kuma ghafur ne. Duk irin zunubin da kika aikata ko wani ma ya aikata, to Allah zai gafarta in an roƙi gafararsa. Da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo cewa duk irin zunubin da ka aikata, ya ce Allah yake cewa da za ka aikata zunubi tun daga kan ƙasa ya dokare da sama, ka kuma zo ka roƙi gafarar Ubangiji, Allah zai zo ma da cikin abin da yake tsakanin sama da ƙasa na gafara, zai ma'ana za a gafarta maka. Kuma Allah ta'ala a cikin wani hadisi kudusi yana faɗa wa manzansa sallallahu alaihi wasallama yake cewa innakum takhta'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Muna aikata kurakurai dare da rana, ma'ana muna yin ɗaukan zunubai dare da rana, ba yadda mutum zai kauce kuskure ko zunubi. Sai Allah ya ce amma wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ina gafarta zunubi baki ɗaya, fastaghfiruni, ku nemi gafara ta zan muku gafara. To wannan Allah haka ya faɗa, don haka duk yawan zunubinki, matsawar ba shirka kika yi da Allah ba, ma'ana ki aje wani Allah ki ce shine Allah, ko kuma haƙƙin da kika ɗauka na wani ne ba na Allah ba ne, haƙƙin wani ne, to shine za ki sha fama ki ta abin nan, Allah baya yafa haƙƙin wani, kuma Ubangiji ta'ala baya gafartawa wanda ya yi shirka da shi. Uban da wannan babu wani nau'in zunubi da ba a ce an yi shi ba kuma Allah ya mai aikata shi gafara. To da aka koma ki tuba ga Allah, tana yiwa Allah cikin rahamarsa ya miki gafara. Sannan in har kika tuba ga Allah, tsaya ake ai tuba na gaske, da niyyar ba za a sake yin wannan zunubin ba, da niyyar an yi nadamar wannan abu, kuma an damu matuƙa, kuma ba za a ƙara ba, an ƙudiri niyyar har rayuwa ta fita ba za a ƙara ba. To shine tuban da ake da buƙata. Babu nima da nake miki maganar nan ban wuce abin ya same ni ba. Haka babu wani zango da mutum zai kai da za a ce Allah ba zai gafarta masa ba. Wannan shine abin da za mu iya cewa. Kawai ki ji tsoron Allah kai tsaye, ki bi Allah kai tsaye, ki masa da'a da biyayya, kuma ki nemi gafararsa. Ba a wasa da biyayya ga Allah. Yawwa,